Wannan ba wai tafi ka mutu irin turin keken nan ake ba, ni ma ina ciki, ni ma ina takara. To kuma sai ka ce kai za ka bari saboda motar da muke ciki da kai ba ta da lafiya, ni kake gaya wa mota ba ta da lafiya. Saboda haka a nan nake sanar da ku cewar don da yawa mutane wani ma cewa ake yi haɗin baki ne, za mu yi option 1, option 2, option A, option B da sauransu. An muka kawo wannan options ɗin saboda mun ga ya dace da wannan lokaci, wancan lokaci. Amma yanzu wannan lokaci harka muke ta ƙasa, harka muke ta jihar Kano, dole sai mun tsaya mun tara ƙarfin mu guri ɗaya wanda yake za mu daɗa samun nasarori a zaɓuɓɓuka masu kyau. Amma dai Kano, ina so in tuna muku, a dai Kano duk wanda ya saki wannan tsari sunan siyasarsa 'yar wada. Domin wannan karan tuni Malam Aminu Kano ya da kanmu wajen haddace cewa ɗaki, wajen haddace yadda rayuwa take, kuma musamman a harkar mata. Su Malam Aminu Kano su suka yaƙi a kan 'yancin mata. Yanzu an ce an ɗaga. Ni ma na gani. Wannan so in ba ku assignment. Ina so in ba ku assignment. Assignment ɗin shine, na farko mu ci gaba da yi musu addu'a. Na biyu, idan da waɗanda suke magana da su, su gaya musu kar su ci gaba da wannan tsari nasu wanda in sun yi ku ce Rabi'u Kwankwaso ya ce sai an zo an ce gara ma Ganduje duk da lalacewar Ganduje. Saboda haka har yanzu ba a yi ba, har yanzu muna sa rai.
Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi share domin samun ingantattun rahotanni da zarar mun ɗaura. Jagoran tafiyar Kwankwasiyya ta Najeriya kuma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi magana game da raɗe-raɗi da ake yi da kuma cece-kuce da ya ɗauki hankalin al'umma akan sauya shekar gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga jam'iyyar ta NNPP wacce ya samu nasarar zamowa gwamna a cikinta zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Shi dai ita dai wannan sauya sheƙa nashi ya jawo cece-kuce ba ma iya jihar Kano ba, har sai dai mu ce ila gaba ɗaya ɗaukacin Najeriya, kasancewar jihar Kano da kuma tasirinta da muhimmancinta a siyasar Najeriya ba ma arewacin Najeriya kaɗai ba. Yayin da wasu na cewa Abba ya zama butulu, ya ci amanar Kwankwaso, sai kuma wasu a wani ɓangare suke ganin cewa hakan shine daidai domin ci gaban jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano da kuma ci gaban aljihunsa. Kada dai ku manta, Abba shine yaro na farko wato a cikin yaran Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya ba su takara sannan ya sake maimaitawa, wanda ya ɗauko shi tun daga zero level zuwa level ɗin da yake ciki, wato level na matakin nasara. A baya dai ana ganin Abba shine gaba-gaba wurin biyayya wa mai gidansa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta wajen masa biyayya da ɗa'a, wato har wasu suke masa laƙabi da muje maha. Yanzu dai kallo ya koma sama inda kada dai ku manta ku yi like, ku yi share, sannan ku danna mana subscribe domin samun ingantattun rahotanninmu. Sai dai a ta ɓangaren shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, babu wani tabbaci ko kuma hukunci da ya yanke. Babu wani hukunci da shi Abba Kabir Yusuf ya yanke ko kuma a ji ta bakinsa bayan tsokaci da yake gudana da kuma furuci da Aka ji daga bakin mai gidansa, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yayin da magoya bayan jam'iyyar ta Kwankwasiyya ko kuma ƙungiyar ta Kwankwasiyya, sannan 'yan jam'iyyar NNPP ɓangaren tsohon mai gidan shi Abban, sannan mai gidansa ne yanzu wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, suna ta cece-kuce da kuma sukar aniyar ta shi Abba. Ana kuma yi masa fatan cewa Ganduje maci amana ne, jam'iyyar APC maci amana ne, inda ake cewa duk lalacewar jam'iyyar NNPP da shi Abban yake ta fi masa alkhairi ya zauna a cikinta akan ya tafi jam'iyyar ta APC, domin ba lallai su cika masa burinsa ba, kasancewar jam'iyya ce da babu alkawari a cikinta sai cin amana da yaudara. Wannan yanzu dai al'ummar Najeriya an zuba ido domin a ga yadda za a karkare tsakanin ɓangaren APC mai mulkin ƙasa da kuma ɓangaren NNPP wato Kwankwasiyya masu mulki a jihar Kano. Wa zai yi nasara? Shin tafiyan Abban zai yi ko zai tsaya a tsohon gidansa ya ci gaba da lallaɓawa, ko kuma zai tafi ne ya je ya kashe kansa a siyasance? Yanzu dai bari mu jira yadda ta kasance.